Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadu wa alihi wa ashabihi wa sallim. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ƙungiyar Izala ta Jos ya ƙara fitowa kashi na biyu ya maiwa da Dr. Idris da zafin raddi da martani akan maganganun da Dr. Idris ya ƙara yi a kansu, musamman a yayin da yake gabatar da huɗubar sallar Juma'a, inda Dr. Idris ya ƙara yin wasu maganganu wanda yake ƙara nuna duniya cewa su jahilai ne, ‘yan bid'a ne, ba sa bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da sauran maganganu dai da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi. In Allah ya yarda yanzu za mu kawo muku yacce wannan shehin malami ya fito ya ba Dr. Idris Dutsen Tanshi amsa tare da hujjoji da Alƙur'ani da hadisi. Wahabiyawa dai suna ci gaba da gwara kansu a game da wannan ƙadiyya da take faruwa. Dr. Idris Dutsen Tanshi yana caccakar su ba wahabiyi ne, su ma kuma Izala Jos Wahabiyawa ne suna mayar masa da martani. Allah ya kyauta, a yi sauraro lafiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tsokaci ne na biyu akan maganganun da Malam Idris Abdulaziz yayi akan mu 'yan Izala na asali, wacce take da headquarter a cibiyanta ta farko, headquarter na asali cikin birnin Jos, headquarter mulkin jihar Plateau. Wani lokacin yana nuna yana tare da su shugaba Bala Lau, wani lokacin su ma ya nuna bai tare da su. Gashi nan dai muzabzabina bai na zalik. Ba wai dogon martani zan yi ba, kawai ɗan tsokaci ne akan maganganun da ya yi, saboda ana ta yaɗa shi a social media. Kuma ba so muke mu ɓata lokacinmu akan waɗannan abubuwa ba don mun wuce su. Kawai dai ɗan dawo da hannun agogo baya da suke yi ne, dole kaga zuwa ɗan yi bayani takaitacce. Na yi mamaki matuƙa da malamin yake cika bakin cewa shi ahalus sunna ne, ba ruwan shi da mazhaba, sannan yake sukan rawani da ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun sanya. Idan shi ahlus sunna ne na gaskiya, kamar yadda yake cewa, ya kamata ne ya yi koyi da irin su Abdullahi ibn Umar, wanda an ga Abdullahi dan Umar yana kan wato naƙarsa, taguwarsa, yana kewaye wani guri akai. Aka tambaye shi me yasa yake yi, yace bai sani ba, shi da ya ga Annabi yana yi, shi yasa shi ma yake yi. Kuma an gan shi yana nufan wata bishiya, yana yawan zuwa ya tsuguna ya fitsari. Sai aka tambaye shi me yasa yake yi, ce shi ma bai sani ba, ya dai ga Annabi yana yi ne, shi yasa shi ma yake yi. Wannan yake nuni akan tsananin son su ga sunna da kuma kwaikwayon aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da ma yana cikin sunnatul adiyya. Amma kuma sai gashi kai kana cika bakin cewa kai mai bin sunna ne, kuma kai ne kake sukan aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan naɗa rawani aikin manzan Allah ne, aikin sahabbai ne. Ya tabbata Annabi sallallahu da sahabbai suna naɗa rawani. Imamun Nasa'i a cikin sunan ɗinsa, Kitabu Zina, ya yi babi guda, ya ce babu irkha'i ƙarfin imamati bainal katifai, babin da zai magana akan sako gefen rawani akan kafaɗu. Ya kawo hadisin Ja'far ibn Amr ibn Umayya daga babansa, ya ce ka anni anzuru sa'ata ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar wa alaihi imamatun sauda kad arkha tarfaiha baina katifai. Wannan hadisi na Ja'far ibn Amr ibn Umayya daga babansa, ya ce kamar yanzu nan ina kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan mimbari, yana sanye da bakar rawani, ya sako geffanta akan kafadinsa. Ibn Majah ya fitar da hadisin, Imam Muslim ya fitar da shi, Imam Tirmidhi a cikin sunan ɗinsa, da malamai da dama sun fitar da wannan hadisan da ma wanda suke ishara zuwa ga cewa Annabi sallallahu ya naɗa rawani. A cikin Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmidhi na Mubarakfuri, Ya kawo a babu irkha'il imamati bainal katifai, ya kawo hadisin Jabir yana cewa dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Makka yawm al-fath wa alaihi imamatun sauda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka ranar buɗe garin Makka, yawm al-fath kenan, yana sanye da bakar rawani. Abu Isa Imam Tirmidhi ya ce hadisin Jabir hadisi ne hasanun sahihun. Haka nan ka duba sharhin Nawawi ala Muslim da kuma Shu'abul Iman na Baihaqi, duk sun kawo wannan hadithi din. Kuma saboda tsananin kwaɗayin Annabi sallallahu da ba da mahimmancinsa ga rawani, duk sanda ya naɗa wani shugaba da zai aike shi zuwa wani guri ya jagoranci mutane, Annabi da kansa yake sa hannu ya naɗa masa rawani, kuma ya sake jelan ta zo ta gefen kunnensa na dama. Hadisai da dama ingantattu sun zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rawanin da yake naɗawa akwai fari, yana naɗa farin rawani, yana naɗa kore, wani lokacin yana naɗa baki. Kuma ya tabbata cewa a ranar Badar mala'iku sun sauko don taimakawa masu imani da rawuna a kansu. Kai kuma ka ce sai Annabi sallallahu zai je jihadi, sai zai je yaƙi ne tukunna yake sawa. Ga kuma hadisai da dama sun zo da cewa ba sai zai je yaƙi yake sawa ba. Kaga kenan sun ƙaryata maganan da shi wannan malamin ya faɗa. Idan kuma kamar yadda suke cewa rawani al'ada ce ta Larabawa, a bisa saɓanin malamai wasu na ganin cewa tufafi ne irin nasu. To ko da tufafi ne irin nasu kuwa, kaga rawani kuma a al'adan Bahaushe sifa ce ta girma da mutunci, kuma ya dace da al'adan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har al'adan ce ma, to ta dace da ta Bahaushe. Ba wai an ce dole ba ne sai mutum ya naɗa rawani. To in mutum ya ce ya naɗa yana kwaikwayon yadda Annabi sallallahu alaihi yake, to ko bai kamata a soki wannan aikin ba, tunda Annabi din yayi, in kai mabiyin sunnan ne na gaskiya. Wannan a taƙaice kenan. Sannan kuma ya yi magana kan cewa ba a jiyarwa a sallah sai da lalura. To ko inda a ce malamin nan yana da adalci a cikin zancensa, to haka kuwa zai ce game da abin da ya shafi zaman hutu. Ya ce jiyarwa sai da lalura, to zaman hutu ma kuwa ya kamata ya ce sai da lalura. Amma wataƙila ko bai fahimci wato yadda za a gwama tsakanin jiyarwa da zaman hutu ba ne, shi yasa ya ce ɗaya sai da lalura, ɗaya kuma ya ce sunna ce. Ya ce jiyarwa sai da lalura, ya ce zaman hutu kuma sunna ce. Kamar yadda ya ce a zamanin Annabi sallam an jiyar, an yi kira, an jiyar a bayan Annabi, an yi ɗaga murya da ladanci. Abubakar ya yi wannan, mafi girman halitta bayan annabawa. Abubakar khairun nas illa man kana nabiyan, shi ya ɗaga murya a bayan Annabi sallam da jiyar da mutane. Sai aka ce lokacin muryar Annabi ba ta kaiwa, ya yi jinya, muryarsa ba ta fita. Wannan gaskiya ne. To zaman hutu fa, Annabi ya yi sanda yake da lafiya, sanda yake da ƙarfi? Bai yi ba. Malik ibn al-Huwairis ya zo kwana nawa yayi a Madina ya ga Annabi sallallahu yana zaman hutu, lokacin Annabi bai da lafiya. Kuma in ma guda huɗu sun tafi akan cewa ba a shar'anta zaman hutu ba, ba a shar'anta shi ba, Annabi ya yi ne bisa lalura. To kaga inda a ce akwai adalci cikin maganarsa, da sai ya ce dukansu ana yin su ne akan lalura, ko kuma ya ce dukansu sun tabbata Annabi ya yi su, shikenan sai ya ja baki ya shiru. Amma ya ɗauki wanda ransa yake so, ya yi watsi da wanda ransa yake so, ko ya soki wanda ransa baya so. I'm sorry to say, maganganun da ya yi akan Malikiya ta ƙara nuna cewa ko dai ya yi maganan ne da son zuciya wanda ta rufe masa idanu, ko kuma bai lura da karatun da kyau ba, ko kuma zamiya ta ɗebe shi. Da yake magana akan cewa amin a sallah, wai yana zaton cewa za a ce masa a sunna an ce, sai aka ce masa a Malikiya. To wannan magana tasa da ya ce yana zaton za a ce masa a sunna an ce, sai aka ce masa a Malikiya. Kaga wannan yana nuna cewa Malikiya biɗa ce ko kuma me yake nufi? Abinda maganarsa take nunawa kenan, sunna daban, Malikiya daban. To kaga a daidai wannan gurin a maganarsa gaskiya akwai abin taɓa zuciya ainin, saboda bai kamata mai ilimi ya yi wannan maganan ba. Imamu Malikun nan da kuke gani fa, bari ga wani hadisi wanda Imamu Bukhari da Muslim duka sarawaito, hadisin Ibn Mas'udin radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane su ne zamani na, sai wanda suke biye da su, sai wanda suke biye da su. Imam Nawawi rahimahullahu yake cewa as-sahihu anna qarnahu sallallahu alaihi wasallama as-sahaba, magana mafi inganci karnin annabi su ne sahabbai, wa thani at-tabi'una, na biyu kuma su ne tabi'ai, wa thalithu tabi'uhum, na ukun kuma su ne tabi'ut tabi'in. Sai in ka duba cikin sharhin Nawawi ala Muslim, Imamu Nawawi ya kawo wannan magana. Imamu Suyuti yana cewa fa qarnu sallallahu alaihi wasallam humus sahaba, karna annabi su ne sahabbai, wa kana muddatuhum min al-mab'athi ila akhir man mata min as-sahaba. Zangon sahabbai su ne tun daga sanda aka aiko annabi har zuwa wanda ya mutu na ƙarshe. Wanda ya mutu na ƙarshe a cikin sahabbai shine Abu Tufail Amir ibn Wathila Tallaifi, ya rasu a shekara ta 102, a wani kauli 110 bayan hijira. Wanda ya mutu na ƙarshe a cikin tabi'ai shine Khalaf bin Khalifa al-Kufi, ya mutu a shekara ta 181. In ka duba cikin at-Tarikhul Kabir na Imam al-Bukhari da Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal na Hafiz al-Mizzi, haka nan ka duba cikin Tarikhul Islam na Imam al-Zahabi da kuma al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba na al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da Tadribur Rawi na Imam Suyuti da ma wasu littattafai ba waɗannan ba sun kawo ambaton wanda ya mutu na ƙarshe da shekarar mutuwarsa a cikin sahabbai da tabi'ina. Idan aka yi la'akari da shekarun mutuwarsu, za a ga wanda ya mutu na ƙarshe muka ɗauka shekara 102 ne, muka ɗauki shekarar haihuwar Imam Malik. Imam Maliku an haife shi a shekara ta 93 bayan hijira. Wanda ya mutu na ƙarshe cikin sahabbai kuma shekara ya rasu shekara ta 102, a wani ƙauli 110. To in muka ɗauka a shekara ta 102 ko ma 110 ɗin, za ka samu Imam Maliku ya yi numfashi tare da sahabbai lokaci guda. Domin idan ka duba ya zama kenan an haife shi yana ɗan shekara kimanin 9 ko kuma 12 ko shine sahabin ƙarshe ya rasu. Kaga lokaci Imam Maliku yana ana sanya shi cikin tabi'ai, ana sanya shi cikin tabi'ai. Idan kuma ba a ɗauka cewa ya saurari karatu daga wurin sahabbai ba, to amma dai yayi numfashi lokaci guda da su, da haka zaka sanya cikin tabi'ai, haka wasu malamai suka sanya shi, ko kuma cikin tabi'u tabi'ina yadda na aka fi sanya shi. Da haka in an yi la'akari da numfashi zamani guda da sahabbai, to Imam Maliku da a sanya shi cikin tabi'ai. Saboda haka waɗannan bayanai sun ƙaryata maganan malamin da yake cewa Imam Maliku baya daga cikin tabi'ai, ya ce kai baya ma daga cikin tabi'u tabi'ina. Kai wannan magana ba na zaton dai malami mai ilimi wanda ya karatu har ya kai matakin dakta sannan ya iya kasa gane cewa Imam Maliku yana cikin tabi'ai ko cikin tabi'u tabi'ina, har ya zo ce baya cikin tabi'ai, baya ma cikin tabi'u tabi'ina. Kai, ina son malamin nan yi la'akari don Allah, kada gaba da kake mana mu 'yan izala ya sa ka koma faɗa da manyan bayan Allah irin su Imamu Malik. Hadisul Qudusi, man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi wa ma yudrika la'allahu min awliya illah. Imam Malik fa, Imam Malik, Imam Malik fa. To wai ma shin mutum yana iya fahimtar addini ba malamai, shi ya ɗauka kamar yadda yake cewa daga Ƙur'ani da sunna? Kai kana iya karanta Ƙur'anin ka yi fahimta da kanka, ka yi istinbabi, ka ciro hukunce hukunce? Kana iya karanta sunnan da kanka ka fahimta ka ciro? Ai dole kana buƙatan waɗanda suka rayu da annabi su ga yaya yayi ta'ammuli da Ƙur'ani, yaya yayi rayuwa, su baka bayani. Kana buƙatar wanda suka rayu da sahabban nan ko wanda suka rayu da waɗanda suka rayu da sahabbai su ga yaya aka yi karatun, sun kunkwaɗe shi da aiki a aikace madarasa, su baka karatu. Amma ka zo ka ce ba ruwanka da Duk wani malamai, kai dai Qur'ani da sunna. To wannan fa wani ƙaramin Kala Kato ne masu cewa ba ruwansu da hadisi. Dan bambancin ka da su watakila step ɗaya ne. Kai ka ce ka yadda da hadisi, ba ruwanka da malamai kenan ko? Su kuma sun ce sun yadda da Qur'ani, ba ruwansu da hadisi. Kaga kuna kan layi ɗaya da yan Kala Kato. To kada gaba da mu ya sanya ka shiga cikin layin yan Kala Kato. A wannan malamin da yake wannan magana fa shine yake cika bakin cewa ya je jami'o'i daban-daban, ya yi karatu, yana da malamai da yake cika baki cewa ya yi karatu a wurinsu, har yana alfahari da su. Sannan su waɗannan malaman da yake alfahari da sun fa suna da nasu malaman da suka yi karatu a gabansu, su ma malamansu suna da malamansu da suka yi karatu a gabansu. Haka abin ya ta tafiya har aka yi kan taba'ul atba zuwa tabi'u tabi'ina, zuwa kan tabi'una, zuwa kan sahaba, har zuwa kan gindin maganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ma wannan malamin fa zaka ga yazo yana kafa hujja da wasu manyan malamai da yake ganin girman su, irin su Albani, irin su Bin Baz, irin su Uthaymin da sauran irin waɗannan malaman da wasu ma mun yi numfashi da su a lokaci guda a duniyan nan, suna numfashi mu ma muna yi, amma kuma yana kafa hujja da su a daidai lokacin kuma yake su kansu Imamuna Malik, Allah ya ji kansu da rahama. To yanzu kai da kake kafa hujja da su Albani, baka ji kunyan kafa hujja da su ba? Na'am, sai ni ne zan ji kunyan kafa hujja da aiki da maganar Imamu Maliku, shi da malamai ma suka ce Annabi sallallahu alaihi yayi ishara da zuwan shi da kuma iliminsa. Hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushiku an yadriba an-nasu akabid al-ibli yatlubuna al-ilma fala yajiduna ahadan a'lama min alim al-madina. Mutane sun kusa su dora wa raƙumi su dai suna fita yawon neman ilimi a duniya, ba za su samu wani malami mafi sani, wani ruwaya ya ce mafi fiqihu sama da wani malamin da Allah ya ajiye shi a Madina ba. An tambaye Sufyan bin Uyayna, aka ce masa man alimul Madina, waye wannan alimul Madina ɗin nan? Sai ce innahu Malik bin Anas, Malik dan Anas ne. Kai ba Ibn Uyayna ba kadai, da yawa daga cikin malamai sun nuna cewa Maliku shine wanda Annabi sallallahu alaihi yake nufi a wannan hadisin. Imamu Malik ɗin nan shine fa isnadin da ya zo ciki an haddasa ne an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar, ita ce ake kira silsilatu zahabiyya. Wai shine ka annaka tarfa'u sitra wa tanzura ila annabi sallallahu alaihi wasallam was sahaba, kaman ka daga labule ne kawai kaga annabi da sahabbai suna wannan abun, a ce maka isnadi an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar, kuma shine asahul asanid a wurin Bukhari din da ake cika baki da shi, Imamu Maliku din. Kuma da kake cewa ba ruwanka da mazhaba, to din ba ruwanka da mazhaban shi zai cuci mazhaban ne? Ba zai cuci mazhaban da komai ba, kai ne kai asara ma dai. Domin ai babban malamin da ma ake ta kafa hujja da shi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ai an yi masa tambaya, an yi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tambaya game da ingancin mazhaban mutanen Madina, mazhaban Imamuna Maliku kenan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya tashi sanda yawa Allah godiya ya ce alhamdulillah, sai ce mazhabu ahli al-madinati an-nabawiyya, kaji abin da ya ce, darus sunna wa darul hijra wa darun nusra, idh fiha sanna Allah li rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama sunan al-islam wa shara'i'ahu, wa ilayha hajara al-muhajiruna ila Allah wa rasulihi, wa biha kanat al-ansaru alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim. Sayace madhhabuhum fi zamani as-sahabati wat-tabi'ina wa tabi'ihim أصح مذاهب أهل المدائن الإسلامية شرقا وغربا في الأصول والفروع. Abin da Sheikhul Islam ya faɗa kenan. Kai da kake ƙoƙarin rushe mazhaban Malikiya, ga abin da Sheikhul Islam yake faɗi game da mazhaban Malikiya, duk da cewa shi ba ɗan Malikiya bane, sanda ya yabi Madina, sannan sai ya ce mazhaban mutanen Madina, Madinan manzon Allah, ya ce tun zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in mazhaban su ita ce mafi inganci akan sauran dukkan mazhabobin duniya baki ɗaya, gabar da yamma.
Gabar da yamma babu mazhaban da ta kai Imamu Maliku, kudu da arewa babu mazhaban da ta kai mazhaban Imamu Maliku. Ba ma waya furu'a ba kawai ce fil usuli wal furu', dan tana da saddu zari'a sosai. Da haka ba mazhaban da ta kai ta Imamu Maliku, in ji fa Ibnu Taymiyya, in ji Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa. Wani malami ma na ga ya ciro wannan karatun don yana da yawa amsan da ya bayar, sai ya yi wani littafi matsakaici na bayyana fifikon mazhaban mutanen Madina akan sauran mazhabobi, wanda magana Ibnu Taymiyya ne. To kai za mu ɗauki na Ibnu Taymiyya mu ajiye na Malam Idris. Za mu ɗauki na Ibnu Taymiyya da ya faɗi, duk da cewa gashi shi ba ɗan malikiyan ba ne, ba ɗan malikiyan ba ne, amma ya faɗi darajar mazhaban malikiya. Ka gani? Saboda haka malamai masu adalci kenan. Kuma ko kaso ko kaki, Imam Maliku yana cikin malaman da in suka haɗu suka yi matsaya akan wani abu suka ce addini ne, to saba musu zai kai mutum zuwa ga azaban Allah. Shine faɗin Allah ta'ala: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Daidai inda ya ce wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, Imam Shafi'i ya ce wannan aya hujja ce da take nuna dole ne a yi aiki da ijma'in malamai. Kuma Imam Malik yana cikin manyan malaman duniya. Maganar riƙe hannu a sallah da kake yi, maganar sallama ɗaya, alƙunutu da sauransu, mun wuce wannan wurin. Kai ne kawai iska yake wahalar da mai kayan karatun da kullum kai neman abin magana kake. To mu muna da abin yi, kuma addininmu da muke da hujja muke. Kawai wata nasiha ce zan cike maka a taƙaice da ita, idan har Allah ya nufi zuciyanka a buɗe take don karɓar nasiha. Kuma nasihan nan ba wai tawa ba ce, nasiha ce wacce Adiyatu Salim mai sharhin Bulughul Maram yayi bayan yayi magana akan ɗora hannu da sake hannu, sai ya ce hadal wad'u wa hadhihi al-kayfiyya hay'atu min hay'ati salati. Ɗora hannu dama akan hagu hay'a ce daga cikin hay'at na sallah, kuma bisa ijma'in musulmi. Sai ya ce wa bi ijma'il muslimina wa minhum a'immatul arba'a, bisa ijma'in malamai daga cikin su akwai a'immatul arba'a. Yace annahu yajuzu fil faridati wan nafila, ko annahu fil faridati wan nafila sahiha. Na'am, ya ce a farilla da nafila ya inganta mutum ya abin nan, wato wa sawa'un qabada al-yumna 'ala al-yusra aw sadala al-yadaini bi janibai. Yace duk daidai ne, ko mutum ya dora hannunsa na dama akan hagu ko ya saki hannayensa, duk daidai ne. Sai ce fa idza kanat ala kila al-halatayn, ko fa idza kanat sahihatun ala kila al-halatayn falimadha tukhtalaf wa tufarraq. Yace idan har wannan abu ya riga ya inganta a dukkan hali biyu, ko a riƙe ko a sakin, to me na maganar saɓani? Me yasa za a rarraba? Yace me yasa za a maida wani ɓangare na fiqihu daga cikin wani reshe na rassan musulunci ya zama dalilin saɓani da rabuwa da husuma da rarrabuwa? Sai ce hadha ghardu aduwil islam. Wannan fa shine manufan abokin gaban musulunci. To kai in dai ba abokin gaban musulunci ba ne, ko wannan matsala bai kamata ka batta ta zama abin ya maɗiɗi da ita da tattaunawa da ita kan mimbari ana janyo kace nace tsakanin al'umma ba. Saboda haka Mala yake cewa abokan adawa, manufan abokan adawar musulunci kenan shine su shagaltar da musulmai da wasu juz'iyat, su hana su mai da hankali akan asasiyatu din, sawa'un abin da ya shafi jihadi ko sallah bi ainiha, ko kuma neman ilimi na hakika, ko watsa aqida ta tauhidi, ya shagaltar da su da juz'iyat wanda za a yi ta kai komo ana ta rigingimu a kai. Sai ce me yasa dukkan wannan, me dalili? Yace la hajata li hada, ba bukatan wannan. Wannan malamai kenan fa da suka yi karatu masu kyakkyawan manufa da kuma fatan a fahimci addini, al'umma ta dore akan layi guda. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da fahimtar da mu, ya ci gaba da dora mu akan daidai. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Malamin Izala Jos kenan aka saurara anda ya mayar da martani zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi kashi na biyu kenan ya fito, yayin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ci gaba da ƙalubalantar su, yake nuna duniya cewa su ma 'yan bid'a ne, Jahilai ne, ba su san komai ba, da sauran maganganu da yi. An ji ya ce wannan malami ya ba shi amsa. Allah ya kyauta. A ci gaba da zamowa da mu a cikin wannan tasha ta Tazkiya TV. Za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.